Bakin wuta. Bakin wuta. Bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wataran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tura gobe shi zai dawo. Mu shuka alkhairi mu daina
Ɗazu na zo aka ce ba nan. Mahaifinki ya ce kin je neman kuɗi. Gaskiya kalmar nan bata min daɗi ba. A matsayinki na ƴa mace, ya kamata a ce kina zaune a cikin gida. Mahaifinki zai je ya nemo ya kawo miki ya ciyar da ke ya sha da ke. Amma sai ya ce min kin je neman kuɗi, kalmar bata min daɗi ba. Ya kamata ki yi amfani da ƙurciyarki kafin tsufanki.
Ban gane ba.
Ba ki gane ba. Ni kin ga tafiya ta. Abin da yasa na ce miki mu fito. Ɗazu na zo aka ce ba nan. Mahaifinki ya ce kin je neman kuɗi. Gaskiya kalmar nan bata min daɗi ba. A matsayinki na ƴa mace, ya kamata a ce kina zaune a cikin gida. Mahaifinki zai je ya nemo ya kawo miki ya ciyar da ke.
Naji, ya kamata ka tausaya wa rayuwata kamar yadda zuciyata take tausaya maka a kowane lokaci. Wallahi tallahi, duk duniyan nan ban ga namijin da nake so ba fiye da kai. Shi yasa ma nake maka laƙabi da autan maza.
Na gaya miki cewa namiji ba ɗan goyo ba ne ba, namiji ɗan wahala ne. Wallahi idan baki fita daga sabgar ɗa namiji ba, to wallahi wataran shine ajalinki.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa.
Ina zuwa kuma?
Baba, anguwa zan je.
Ni wannan unguwa, wannan unguwa. Ke ƙirga. To unguwa za a da lafiya.
Eh.
Ubangiji Allah ya tsone idan makiya.
Bakin wuta wani shani ne mai tsoratarwa.
A da lafiya. Allah ya miki albarka. To dan Allah dan Annabi, yanzu wannan iyaye ana samun wannan, ai sai san barka.
Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri.
Kai, alhamdulillah.
Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni.
Bari sa su can kar.
Kuma ka shuka wataran shi ne za ka girba.
Malam da na zo kuma
Dukan abin da ka tura gobe shi zai dawo.
na baka sati har biyu dindi, to na zo na karɓi kuɗin kayan. Idan babu kuɗi kuma ka tashi ka bar min gida. Ka ga bara haƙura ne na yafe maka, to bana ba za ta yiwu ba. Dole in dai ba ka da kuɗi kawai ka tashi ka shiga ka tattaro kayan
Ka sake daga mun kafa. Ni ma ba a sani na kasa haɗa kuɗin nan baka ba. In akwai su zan baka.
Shikenan, na baka kwana 2 kacal, ba zan ƙara ba. Daga kwana 2, kwana ɗaya ko kai ko wuni ba zan ƙara ma ba.
Kawai sai an yi magana sai ka ce ba a baka kaza ba, ba a baka kaza ba, ka yi aikin gwamnati ka gama ba a baka kaza ba. To duk waɗanda suka yi ba sun zauna da mutane lafiya ba, sun samu kuɗaɗensu, sun mallaki wuraren da za su zauna. Kai ko kenan yau magana yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. To ni gaskiyar magana ba zan yarda ba. Gidana ba bitalmal ba ne. Hey, ka ji dai na faɗa maka. Allah daga kwana biyun nan in na dawo wallahi in baka bani kuɗi na ba zan sa a fito ma da kayan ka.
Me yake damun ka haka na ganka duk ka rikice kana cikin damuwa?
Wannan mai gidan nan, mai wannan gidan da muke ciki, ban san wallahi tallahi bai da kirki ba sai yanzu. Ya zo zagi ba irin wanda bai mun ba saboda yana bin mu kuɗin haya. Ina ba shi haƙuri shi ba ma ta wannan yake ba, yana gaya mun maganganun da kwata-kwata bai kamata su ya gaya mana su ba. Waya yana gaya mun cewa nan da kwana 2 in ban ba da kuɗin nan ba zai sa a zo a kwatso mana kayayyakin mu. Wannan ai tonan silili ne.
Ka kwantar da hankalinka baba, insha Allahu zan san yadda zan yi na shiga na fita na nemo mana kuɗin da za mu biya hayan gidan nan.
Ke yan nan, ina za ki samu wannan maƙudan kuɗi da yake bi na? Ki ce za ki biya.
Kar ka damu baba, insha Allahu za a biya shi.
To Ubangiji Allah ya shiga wannan lamarin naki. Allah ya sa. Allah ya miki albarka. Allah kayan da za ki kawo wannan ɗaukin.
Yanzu ba zai yiwu na je a ranar mu gama na dawo ba?
Ya ma suna kika ce?
Sunana Yasmin.
Very good indeed. Yasmin, ki gane harkar arziki nake so za mu yi da ke. Ba wasa ne ya haɗa da ke ba. Burina duk wacce kika kawo mana ki tabbatar 'yar hannu ce. Yanzu wannan yarinya da kika samu ya kika gani?
Ai yarinyar nan Alhaji barkaji.
Eh.
Yarinyar nan ta yi yin ma ba na wasa ba. Sai da na kalle ta na tabbatar za ta yi maka. Yasa na ce bara na nemo ka.
That's right. Yasmin, ki gane wani abu guda ɗaya. Kin san kura ba ta shiga doron gyare. Kin san wannan ko?
Na sani.
To so nake yi mu kafa wani ginshiki. Kin san ni abin da nake so duk wacce zan hulɗa da ita ta zama wayayayya tambaɗaɗɗiya wadda ba ta jin maganar iyayenta. Kana fara hulɗa da yarinya da an zo an fara mata faɗa sai ta watsar da kai. So da yanzu abin da nake so da ki, za ki bani account number ɗinki ta zama tana guri na. Duk lokacin da kika samo mana yarinya aka je duk abin da muke buƙata ya faru, kin fahimce ni ai? Sai dai ki ji karam ki ji alert. Yes, yanzu tsakanin Ingila da Amsterdam, kin san Amsterdam ko?
Ina dai jin sunan.
To za ki je ta, za ki nemo wani 'yan mata kamar guda 60.
Karka damu, wannan ai an riga an samu.
One by one za mu dinga ɗaukar su muna kewa da su duniya.
Karka ji komai.
Yasmin.
Salamu alaikum.
Alhaji.
Ya aka yi? Kina lafiya?
Wata sabuwar 'yar barikin na samu.
Na'am.
Sabuwar shiga bariki? Sai na ce na ga hannunka ce, to amma yanzu zan ɗauka hotunan ta na turo maka.
To abin da za a yi, ki turo min da hotunan a wayata.
Yawa to ni ma? Ai ka gane sai ni ma a bani fasantar ɗina.
To ina jira.
To bari zan ɗaukan tura maka yanzun nan.
To madalla.
Ba zan ɓata lokaci ba yanzun nan. Yau.
Hello? Yau kina jina? Yau wato ki yi maza maza ki zo ki same ni a inda muke haɗuwa. Eh, yanda muka saba haɗuwa ba? Yauwa, ki sauri. Dan Allah kar ki ɓata lokaci, kin ji? Baby, kai ma ka fi kowa sanin duk faɗi tashin da nake a kanka nake yi. A'a, ni fa bana son ganin damuwanka ko ɓacin ranka, ka kwantar da hankalinka, duk abin da nake a kanka nake yi. Kar ka damu, kar ka damu, duk abin da ya kamata a yi zan yi. Eh. Ƙwarai kuwa. Hoton ki fa zan ɗauka na tura wa Alhaji. A haka zan tura mishi? Me zai gani to? Kin bi kin rufe jiki, kin yi kamar wata 'yar ƙauye, kamar ba wayayya ba. Dan Allah ki je ki canza dressing, to me zai gani? Me zai gani? Ki maza dan Allah ki je ki canza kayan in samu na ɗauki hoton na tura masa.
To bari na je na canza.
Ki maza dan Allah kar ki ɓata lokaci, kin ji?
Yayin da za ka shuka alkhairi wani zai shuka sharri, yayin da za ka yi tasiri wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wata ran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tura gobe shi zai dawo. Mu shuka alkhairi mu daina sharri, komai muka sa mu shi zai tasiri. Kaddara ta zo Allah sauƙaƙa mana. Mu daina biyewa zuciyar mu kar ta hallaka mu. Mu dinga kyautatawa rayuwar mu kar ya zama mun damu. Farin ciki in muka yi haƙuri kullum za mu samu. Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta. Bakin wuta.
Wow. Ko ke fa? Gaskiya gaskiya dole Alhaji ya kuka in ya ga wannan adon.
Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta.
Wuta wani shani ne mai tsoratarwa. Bakin wuta wani lamari ne mai firgitarwa. Yayin da za ka shuka alkhairi, wani zai shuka sharri. Yayin da za ka yi tasiri, wani ko zai rauni. Kuma ka shuka wata ran shi ne za ka girba. Dukan abin da ka tuna gobe shi zai jawo. Mu shuka alkhairi, mu daina sharri. Komai muka sa mu shi zai tasiri. Kaddara ta zo, Allah sauƙaƙa mana. Mu daina biyewa zuciyar mu kar ta hallaka mu. Mu dinga kyautata wa rayuwar mu kar ya zama mun damu. Farin ciki in muka yi haƙuri kullum za mu samu. Bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta, bakin wuta.